ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gode ma Allah da salati ga annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, muna mabarka da juna da dawowa wannan majalisi mai albarka a nan Masjidut Taqwa, inda a daidai wannan yammaci, ko mu ce dare na Alhamis, muna da karatu na Sharh Thalathatil Usul daga babban malami al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Asalin littafi matani kenan shine Al-Usul Thalatha, wallafa ce ta Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci dangance da faɗin daidai da aikata daidai da gane daidai. In ban mance ba, za mu tashi, ko in ce muna cikin gabar da ta fara ambatan wato sunan littafi Thalathatu Usul ko Al-Usul Thalatha. Malam ya zo duka wancan abin da muka yi a matsayin muqaddima ne. Yanzu sati da ya wuce mun fara tattamna qadiyya wadda ta shahi Al-Usul Thalatha, ta yanda malam ya fara gabatar da su ta cewa: fa idza qila laka mal usulu ath-thalatha allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, faqul ma'rifatu al-abdi rabbahu wa dinahu wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya gabatar da su a siga ta tambaya. Idan aka tambaye ka, sai ce idan aka tambaye ka wani asali guda uku ne, wanne ne asalin nan guda uku wanda ya zama wajibi da kowane musulmi ya san su? To kaga tambaya kenan, waɗanne asali ne guda uku wanda ya zama wajibi ga dukkan musulmi sanin su? To ya ce idan ma wannan tambayar, to ka ce, qul, ka ce kenan, ma'rifatul abdi rabbahu, shine sanin da bawa zai yi ma ubangijinsa. Ma'ana wajibin farko shine bawa ya san ubangijinsa, na biyu ya san addininsa, na uku ya san annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun fara tattauna su, za mu tashi a gabar da yake cewa ma'arifatul abdi rabbahu kenan ko? Ina ganin muka kwana ko? Ya ce ma'arifatul abdi rabbahu. Mas'ala ta farko kenan, ko asli na farko, tunda mun san menene asli. Asli shine tushe, inda Laraba suka ce ma yubna alaihi ghairuhu fa huwa al-asl. Asli shine abin da bisan shi ake gina wani abu, shi in babu shi wancan abun baya ginu ba. To foundation shi ya zama asli, wancan kuma wanda aka gina ya zama fara. To asli kenan shine abu wanda ya yi muhimmanci. Asli shi ke in ya ginu sannan ne abin da za a dora shi ma zai zauna. Amma in asali bai ginu ba, duk abin da za a dora kuma ba ya samu gindin zama ba. Ko mun gane ko? To shine ce asali na farko shine bawa ya san ubangijinsa. Sai mai sharhi ya ce ma'rifatullahi takunu bi asbab.
To ta yaya bawa zai san ubangijinsa? Ha? Shine malam ya ce sanin Ubangiji, sanin Allah Maɗaukakin Sarki shine yana faruwa ta hanyoyi daban-daban, ta sabubba daban-daban. Yace minha, daga cikin wayannan sabubba, an-nazaru wat tafakkuri fi makhluqatihi azza wa jalla, shine duba da lura da tunani cikin halittun da Allah ya halitta. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halittu, to ka dibi halittun nan, ka yi tunani bisa girman halittun nan da tsarinsu, to sai ka fahimci girman Allah kenan. Ya ce fa inna zalika yu'addi ila ma'rifatihi. To wannan duba da za ka yi da lura da tunani akan halittun Allah, to zai bayar da ka fahimci matsayin Ubangijinka, ka san girman shi, ma'arifatihi, ka san Ubangijinka, wa ma'arifati azimi sultanihi, da sanin girman ikonsa da ƙudurarsa, wa tamami ƙudratihi, da cikar ƙudurarsa, wa rahmatihi, da faɗin rahamarsa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay. Yace awalam yanzuru, shin ba su yi duba ba, fi malakuti samawati wal ardi, cikin girman mulki na Allah a sama da ƙasa, wa ma khalaqa Allahu min shay, da kuma sauran abubuwan da Allah ya halitta. Shin ba su duba ba cikin mulki na sama da ƙasa da sauran halittu na Allah? Ba su diba su gani girman ƙudurar Allah da faɗin ikonsa? Wa qala azza wa jal, kuma Allah yake cewa: innama a'idhukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: qul, ka ce musu, innama a'idhukum bi wahida, ni ina muku wa'azi ne da magana guda, shine an taqumu lillahi, shine ku tsaya dan Allah, ku tsaya tsakaninku da Allah, mathna wa furada, ku tsaya in ma da mutum biyu, in ma mutum guda guda, thumma tatafakkaru, sannan ku tsaya ku yi tunani. Cikin ayar ma bi sahibikum min jinna. Idan kun yi wannan tunanin, kun tsaya tsakaninku da juna, kuna tambayar juna, kuna ba juna amsa, amma tsakaninku da Allah, ba wai da san zuciya ba, ko kuma kai kaɗai da kanka, ka je kai da ranka kana magana da kai da zuciyarka, kana cewa shin kaza kaza ne ku anya ku kaza kaza ne, amma ka yi tsakani da Allah ba da son zuciya ba, to za ka fahimci ma bi sahibikum min jinna, za ku fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hauka ba ne ya zo da shi, tunda su kafirai sun mu'amalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mahaukaci ne. Da ya zo musu da wahayi, sai suka ce a sihiri ne ko hauka ne, kaza kaza kaza. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu su zo su tsaya, su je su haɗu mutum biyu, ko mutum shi da kanshi ya tsaya ya tunani, shin yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske hauka ne ya zo da shi? Ha? Tunda haka suka yi ta tsangwamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, suka ce innaka lamajnun. To Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna, abokinku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam baya da taɓin hankali, baya da aljanu. A yawanci aljanu ne, masul jin shine ke sa mutum ya dan tabu, to shine ake sai a ce yana da aljani. To shine Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna, babu wani aljani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma ce in kuna so ku tsaya tsakaninku da Allah ku yi tunani ku gani. To nan duka Allah yana kiran mu ne ga yin tunani, mu diba halittun Allah, mu diba tsarin halittar Allah mu gani, wai shin addinin ga ko Ubangijinmu babu shi, ko ko kaza kaza, ko ko ba ɗaya ba ne, ko ko su biyu ne, ku tsaya ku yi tunani ku gani. Yace wa qala ta'ala inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Sannan Allah yake cewa lalle a cikin halittar sama da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sassabawar dare da ini, la ayatin li ulil albab, lalle akwai ayoyi, akwai abun da ke nuni, shine aya, shine alama dama, abun da ke sa ka gane wani abu.
To akwai abubuwan da ke sa a gane Allah da matsayinsa, shine la ayatin li ulil albab. Sai dai matsalar na Allah ce li ulil albab, kina in baka cikin ulil albab, wannan abun ba za ka fahimci shi. Shi kuma ulil albab shine masu hankali. Lub albab jam'i ne na lub, lub kuma shine wanda hankalin shi ya cika, shine mai lub. Kenan ulul albab masu hankali, su masu hankali suna gane. فقال عز وجل: إن في اختلاف الليل والنهار، إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. Allah ce lalle cikin sassaɓawar ini da dare, dare da ini. Yanzu wani lokaci muke? Dare ya shigo. Bayan shi mi zai zo? Ini. Bayan shi mi zai zo? Shine ikhtilaful layli wan nahar. To wannan ini da dare, ini da dare da suke sassaɓa, tunda Allah ya halicci duniya, an taɓa samun accident sai ini ya zo kahin dare? Ha? To kina akwai abin lura. Kuma sannan in kai duba da ini da dare, duka Allah ne ya tsara su su riƙa haka. Ka dubi zuwan dare da zuwan ini, yaya ne suke faruwa? Shin ini yana zuwa ne kwatsam kuna cikin duhu kawai kwatsam sai haske ya zo, ko kuma kuna cikin ini kawai ga rana kwatsam sai duhu ya zo? Sannu sannu suke, sannu sannu suke shuɗewa. Shi yasa duk mai hankali ya san wannan tsari, dare ya zo, ini ya zo, kuma kowanne da amfanin shi. Shi yasa Allah ce: "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah, man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya'in, afala tasma'un." Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah, man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya'in, bi laylin taskununa fihi, afala tubsirun. Sai ce: "Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun." A wannan ayoyi Allah ce ka tambayi mutane, shin da Allah ya muku dare sarmadan, dindindin, dare ya tsaya dindindin, kullun dare, kowane sahe dare, 24 hours 24 dare ne, akwai wanda ya isa ya kawo rana in ba Allah ba? Shine Allah ce shin ba ku ji ne? Afala tasma'un. Saboda shi dare da dare shi yahi aiki, sai Allah da ya ambaci dare sai ce afala tasma'un, amma da ya ambaci ini sai ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul nahara sarmadan. Shi in tambaye ku, inda Allah ya muku ini na dindindin, babu dare, kullun ini ne, ila yawmil qiyama, har ranar tashin kiyama. Allah ce man ilahun, wane ne, wani abun bauta ne in ba Allah ba wanda kuke bauta ma cikin gumamakon ku, wane ne zai iya ya kawo muku dare wanda za ku huta a ciki? Shin ba ku gani ne? Kaga ini da yake zancen gani ne, sai da afala tubsirun. Sai Allah ce wa min rahmatihi, ai daga cikin rahamatsa ne, ja'ala lakumul laila wan nahara, Allah sanya muku dare da ini, litaskunu fihi, don ku huta cikin dare. Ai dare na huta ne ko? Waja'alna al-laila libasan waja'alna nawmakum subata. Allah ya sanya dare ya zamo sutura ne, ya lulluɓe mu, sannan ya sanya kwana da muke cikin dare ya zamo subata, hutu. Wali tabtagu min fadlihi, kuma da rana sai mu samu damar neman abin da falala Allah, cikin abin da za Allah ya halatta mana mu amfanu da shi na neman abinci kenan. Da wannan yana daga cikin wanda ke tunani zai gane wannan a cikin wannan sassaɓawa na ini da dare kaɗai ya ishe ka. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbah وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Allah ce lallai a cikin halittar sama da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da sassaɓawar dare da ini, wal fulki allati tajri fil bahri, da jirgin ruwan da ke gudana akan tekuna, akan teku, Kaga jirgi dan ƙarere ya ɗauko lodi wanda ba ka ma iya sanin ton nawa ne a ciki. Shine bima yanfa'un nas, da abin da ke amfanin mutane. Ya ɗauko tun daga China ya kawo Afirka. Jirgi ne wanda sai a yi wata ma ana lodi ko ana loda kaya, amma cikin ruwa zai zo. Kai kuma inda za a kaddara ka ce bari ka ɗan shigo ruwan nan ka zo, zai yi da ƙafa? Ce bari ka ɗan tattaka, tunda kaga jirgi yana ta tahiya duk da yauni su ko bai nutse ba. To Allah ya ce wal fulki allati tajri fil bahri, da jirgin ruwan da ke gudu a saman ruwa bai nutse ba, bima yanfa'un nas, da abin da ke amfanin mutane. Ai duk wanda ke zirga, wanda ya san hada-hadar duniya, ya san da in ba dan teku ba wasu abubuwan sai sun yi wahala, ba su yi. Yanzu mene ne zai ɗauko maka container container wajen 1000 tun daga China ya kama Afirka? Kaga ne jaki ba zai ɗauko ba, raƙumi ba zai ɗauko ba, jirgin sama ba zai ɗauko ba. To dan rahama Allah sai ya sa doron ƙasa mafi yawa shine ruwa, teku ne kawai, teku ya yi doron ƙasa yawa. To sai wannan ya zamanto abin da ke sa ɗauko kaya daga wani wuri zuwa wani wuri ya zo da sauƙi. Allah ya ce wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in, da kuma abin da Allah ya saukar da shi daga sama na ruwa. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya rayar da ƙasa da shi bayan mutuwarta. Bayan ƙasa ta bushe sai Allah ya saukar da ruwa, sai kaga ciyawa, tsiro, shifka duk ta fito. Wa batha fiha min kulli dabba, kuma ya watsar da cikin ƙasa nau'in kowace irin dabba. Za ka kowace irin dabba Allah ya yaɗa ta cikin ƙasa. Akwai awaki, akwai shanu, akwai tumaki, akwai raƙumma, akwai barewa, akwai zaki, duk ga sunan Allah ya watsa su cikin ƙasa. Wa tasrifin riyah, da kuma jujjuyawa ko tasrifi, kamar jujjuyawar iska, kaɗawar iska. Baina wa tasrifin riyah wa tasrifin riyah ko was sahabil musakhkhari, da kuma girgije wanda Allah ya hore shi baina sama'i wal ard, a tsakanin sama da ƙasa. Girgije si tsakiya yake tsakanin sama da ƙasa. To ya ce Allah ya ce duk a cikin wayannan abubuwan da aka zano, la ayatin liqaumin yaqilun, akwai ayoyi, akwai abubuwan da suke nuna girman Allah. Amma ga suwa? Nan ma bai ce ba linnasi ba, sai ce liqaumin yaqilun, ga mutanen da suke tunani, suke da hankali, suke sa hankalinsu don fahimtar abubuwa. To ayoyi irin wannan suna da yawa a cikin Qur'ani, cewa mutane su tsaya su yi tunani, su kalli halittun Allah mana. Sun wa fi anfusikum, ka kalli kanka ma ka gani. Ha, ayoyin Allah nawa adda kai a jikinka? Wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Yace wa min asbabi ma'rifati al-abdi rabbahu an-nazaru fi ayatihi ash-shar'iyya wa hiya al-wahyu alladhi ja'at bihi ar-rusul. Daga cikin sababin da zai sa bawa ya san ubangijinsa, bayan ka dubi halittun Allah, lalle sai ka fahimci girman wanda ya halittar da matsayinsa. To kuma za ka fahimci Allah ne ta hanyar ayoyinsa na shari'a da ya saukar, ta hanyar wahayi da ya saukar ma manzanni alaihimus salatu wassalam, tsira da aminci ya tabbata a gare su. Yace fa yanzuru fi hadhihi al-ayat wa ma fiha min al-masalih, ta yanda zai diba daga wayannan alamomi, wayannan ayoyi na shari'a kenan. Wa hiya al-wahyi, wanda shine wahayin Allah ko, wa ma fiha min al-masalih, da kuma abin da ke cikin wayannan ayoyi na masalih. Masalih shine jam'u maslah ko maslaha. Maslaha shine abin da ke gyara abubuwa, abin da ke gyara mutane shine maslaha. To cikin ayoyin Allah in ka karanta zaka ga abubuwan da suke gyara mutane ne a ciki. Al'azima, masu girma, allati la taqumu hayatul khalqi illa fi dunya wal akhirati wala fil akhirah illa biha. Wayannan ayoyi Da maslahar da ke cikin waɗannan ayoyi, maslaha ne, maslahohi ne masu girma, ta yanda rayuwa ba ta daidaitu ba, rayuwar duniya da ta lahira ba za ta yi daidai ba in ba a yi aiki da waɗannan ayoyi ba. Ma'ana, rayuwar duniya da ta lahira ba za ta yi tsayuwa ba wadda ake so, ba za su je yanda ake so ba in ba a yi amfani da wayannan masalih da ke cikin ayoyinsa na shari'a. Yace fa idza nazara fiha wa ta'ammalaha, idan bawa yayi duba da wayannan ayoyi kuma ya sa lura a cikin su, wa mashtamalat alaihi min al-ilm, da abubuwan da suka kumsa na ilimi, wal hikma, da hikma, ma'ana ayoyin Allah akwai ilimi ciki, in ka karanta zaka san abubuwa, zaka fahimci abubuwa, zaka ga hikima yanda abubuwa suke da tsari. Yace wa wajada intizamaha, kuma ya lura ya gane tsarin su, wa ma menene, wa mawafaqataha, da kuma dacewarta ko dacewarsu li masalihil ibad, da abin da ke gyara rayuwar bayi. Arafa bidhalika rabbahu, to ta wannan hanyar zai san ubangijinsa azza wa jalla, mai girma da buwaya. Kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa: afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ya ce: afala yatadabbaruna alquran, shin ba sa tadabburin alqur'ani, ba su lura da kai komo cikin fahimtar ayoyin qur'ani? Sai Allah ce: walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce shi qur'ani ba daga wajen Allah yake ba, to da sun samu saɓani mai yawa, da an samu tufka da warwara da yawa a ciki. Amma qur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi babu tufka da warwara, babu inda Allah ya tufka wani abu ya warware shi, ko ya ba da wani labari a wani wuri kuma ya zo ya faɗi saɓaninsa. A'a, ka karanta qur'ani tun daga farkonsa har ƙarshe babu saɓani, babu tangarɗa, saboda la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. To da wani ne, wasu mutane ne suka tsara Qur'ani, da an ka karanta hai ka tare 11 contradiction masu yawa. Don Allah da ya ce lawajadu fi ikhtilafan kathira, kar ka fahimci cewa shi Qur'ani kana iya samun kalilan contraire in kathira ko a shi da ya ce lawajadu fi ikhtilafan kathira ga na mutane, da mutane ne suka yi shi, halittu ne suka yi Qur'ani, da sabanin da zaka samu ba ma kaɗan ba ne. To shi na Allah ba ka samu ko guda, shi kuma da na mutane ne ba ma kaɗan ba za ka samu, da yawa za ka samu. Shine abin da ya kamata ka fahimta a cikin lawajadu fi ikhtilafan kathira. Ha?
Shi ya rubuta. Komin ilimin shi ya yi da kai sai yana
Haka nan ne, haka ne, tabbas haka ne. Kai da kanka za ka yi abu, amma cikin yin za ka rubuta ba daidai ba, ka goge ka sake, ko kuma wata rana ka ɗauko kana karanta ka ce ashe nan na yi kuskure. Sau nawa in ka yi rubutu, in ka ba wani, sai kawo maka note d'observation, na a gyara, na a gyara, na a gyara. To amma Qur'ani tun da yanzu kana canza fata, wani yaro zai ce ma subhanallah, nan ba daidai ba. Eh, kuma wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Gashi kuma Qur'ani cike yake da labari na gaskiya da hukunci na adalci. Ba ka samu inda Allah ya hukunci kuma ya zama zalunci, ko inda ya faɗi labari kuma labarin ya zama ƙarya, babu shi. Shi yasa ya ce wa minha ma yulqihi Allah azza wa jalla fi qalbil mu'min. Daga cikin abubuwan da suke sa a gane Allah shine abin da Allah ke jefawa a cikin zuciyar bawa mumini, min ma'rifatillahi subhanahu wa ta'ala, na sanin Allah mai tsarki da ɗaukaka, hatta ka annahu yara rabbahu, sai kaga bawa ya zama kamar ma yana ganin ubangijinsa. Za ka ga yana ya ɗabi'antu da wata ɗabi'a kamar mai ganin ubangijinsa, ka annahu yara.
Ka annahu yara rabbahu ra'ayil ayn, kamar shi yana ganin Allah ne da ido, ma'ana kiri da kiri. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hina sa'alahu Jibril mal ihsan. Mun san shahararren hadisin nan, hadisi Jibril, inda mala'ika Jibril ya zo ya iske annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ya zo da wata shiga, fararen kaya masu kyau, fari tas, babu dauɗa, babu ƙura, gashin shi kuma baki kirin, babu alamar bulaguro a jikin shi. Sai dai abin mamaki, ba wanda ya san shi kuma. Kenan tunda babu wanda ya san shi, ya nuna daga ina ya zo, daga kusa ko daga nesa? Daga nesa ya zo, tunda inda kusa yake da kowa ya san shi, kuma da ba a rasa wanda ya san shi. Amma la ya arifuhu minna ahadu, babu wanda ya san shi a cikin, tare da cewa a wannan lokacin kowa presque ya san kowa. Kamar yanzu a ƙauye ne, in ka tafi ƙauye ai kowa ya san wannan gidan wane ne, wannan ɗan wane ne, wannan ladda aka yi bako kowa zai gane wannan bako ne. To shi mala'ika Jibril daga zowar shi da wannan sifofi, gashi babu ƙura a jikin shi, kuma gashi ba a san shi, sai ake ganin to in daga nesa ya zo, ya za a iya zo babu ƙura? Tunda lokacin nan babu jirgi, balantana ka ce jirgi ne ya shigo ko V8 ya shigo ya liƙe vitre. Ha, dole ko ya zo ƙasa ko ya zo bisa raƙumi. Eh, kuma duk wanda ya kuma sai ya zo da ƙura, tunda cikin desert ne da. Amma duka wannan babu. To anan ne yayi wasu tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su ya tambayi Annabi ya bashi labarin mene al-ihsan, maratibul Islam guda uku duka sai da ya tambaya Annabi yana bashi amsa. To daga cikin tambayar da ya tambaya da yayi shine akhbirni anil ihsan. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce shi an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Shine ka bauta ma Allah kamar dai kana ganin shi. Ba wa ya riƙa jin gashi kamar bautar da yake yi kamar Allah ya, kamar yana ganin Allah, dan ya a zuciyar shi ya san da shi in bai ganin Allah, lalle shi Allah yana ganin shi. Wannan muraqaba, ma'ana kowane lokaci yana da wannan tunani tare da shi cewa da Allah yana ganin shi duk abin da zai yi. To ya tunaninka da bautar wanda a kowane lokaci a halarce ke a zuciyar shi cewa Allah yana ganin shi, ma'ana zai yi aiki ya zai yi kyautata shi zai yi. Yanzu ka sawara ko wani ne ya sa ka aiki, in baya kusa, sakacin da za ka yi ba ɗaya ne da in yana kusa, musamman in babba ne. Ha, yanzu a ce president ya sa ka aiki, sai aka ce gashi nan zai zo visit. Eh, gashi nan zai zo visit, ai kama jikin da za ka yi ba ɗaya ba ne da in ba shi ba ne zai zo ko. To shi bawan da kowane lokaci yana bauta ma Allah kamar wanda ke ganin Allah, dan ya san tabbas ko da shi bai ganin Allah, lalle Allah yana ganin shi, dan babu inda zaka shiga ka ce Allah bai ganka ba. To wannan shine, akwai bayan da suka kai wannan daraja ta imani wanda Allah ke sanya musu wato wannan sani na Allah, wanda suke mu'amalar ibada ga Allah da wannan sifa. Sai ya ce wa dinahu, kenan bayan an yi zancen ma'arifatul abdi rabbahu, sanin bawa ko bawa ya san ubangijinsa. Na biyu shine wa dinahu, ai ma'arifatul, ai yace ma'arifatu al-asl ath-thani, shine sanin asali na biyun kenan, wa huwa dinuhu, shine dinu, addininsa, addinin Allah. Kana iya cewa bawa ya san addinin Allah ko bawa ya san addininsa da Allah yake so yayi ibada da shi. Allazi kullifa al'amala bihi, wanda aka kallafa mishi, aka dora mishi, aka wajabta mishi aiki da shi. Wa ma tadammanahu min al-hikma, da abin da ya kumsa na hikma, war rahma, da abin da ya kumsa na rahama, wa masalihil khalq, da kuma maslaha, abin da ke gyara rayuwar halitta. Yace wa dar'il mafasid, da kuma tunkuɗe ɓanna, anha, daga gare ta ita halitta. Ma'ana zaka ga ayoyi ko ka ce addinin Musulunci addini ne na gyara rayuwar ɗan adam da tunkuɗe abin da ke cutar da rayuwar ɗan adam. Duka wannan a cikin addini kana samu shi. Yace wa dinul Islam min man ta'ammalahu, Shi addinin musulunci, wanda ya tsaya yayi tunani, yayi lura da shi, ya ce haqqat ta'ammul, yanda ya dace, lurar da ta dace, ya ce ta'ammala ta'ammulan mabniyan alal kitabi was sunna, amma tunani wanda ya dace da littafin Allah, shine Alqur'ani, da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce arafa annahu dinul haqq, lalle zai tabbatar da cewa musulunci addini na gaskiya, ba addini ne ba na ƙarya. Wa annahu ad-dinu alladhi la taqumu masalihul khalqi illa bi, kuma zai lura ya tabbatar da cewa shi kadai ne addinin da ke gyara rayuwar halittu. Wala yanbaghi wa ma yanbaghi an naqisa al-islam bima alaihi al-muslimun al-yawm. Amma ce amma bai dace ba mu kwatanta addinin musulunci ko mu fahimci addinin musulunci ta hanyar abubuwan da musulmi yau suke yi. Mana in kana so ka fahimci musulunci, ba wai musulmi za ka je ka kalla menene suke yi. A'a, za ka karanci addinin, menene addinin yake. Menene amfanin faɗin wannan maganar? Cewa da bai dace ba mu fahimci addini ta hanyar kallon abin da musulmi suke yi. In kana so ka fahimci addini ko ka san menene musulunci, ba wai musulmi za ka diba menene suke yi ba, sai ka ce to duk abin da suka yi musulunci ne. A'a, musuluncin za ka je ka karanta menene musulunci yake, ba wai abin da musulmi suke yi a yau ba. Yace fa innal muslimin, saboda lalle su musulmi, qad farratu fi ashiya'a kathira. Yace saboda su musulmi sun yi sakaci da abubuwa da yawa na musulunci. Wartakabu mahadhira azima, kuma sun aikata abubuwan da aka hana masu girma. Za ga musulmi abubuwan da aka hana suna ta aikatawa. Hatta ka annal a'isha bainahum fi ba'd al-bilad al-islamiyya ya'ishu fi jawwin ghayr al-islami. Mutane musulmi suna aikata abubuwan da Allah ya hana, har sai ya kai wanda yake rayuwa a cikin wasu garuruwa na musulunci sai ga kamar dai ba ƙasar musulmi ba yake, saboda taɓargazar da ake ko a wani gari na kafirci ba a yi. Shi yasa kenan in kana so ka fahimci musulunci, ba wai musulmi za ka diba ba. In kana so kama musulunci adalci, je ka karanci musulunci. Shi yasa akwai wani da ya ce shi ya gode ma Allah da ya fahimci musulunci, da ya san musulunci kafin ya san musulmi. Kun gane abin da yake ni? Musulunci ya karanta a littattafai, sai ya fahimci abin da musulunci ya shiryar da mutane a kai. Sannan daga baya sai ya tsaya ke kallon rayuwar musulmi, sai ga da yawa suna sharholiya. Sai ce inda su ya zo ya sa wa ido ya kalle su don ya fahimci musulunci, to da bai shiga musulunci ba, saboda gani zai suna taɓanna. Sai ce a kenan musuluncin na addini na ɓanna ko, don haka shi bai shiga ba. Amma Allah da ya shirya da shi, sai ya karanci musulunci, ya karanci Qur'ani, ya ga Qur'ani yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna, yana so a gyara kaza, a gyara rayuwa, kar a ɓata kaza, wala tubazzir tabzira. In harkar dukiya ce, Allah ya ce a kiyaye ta. Wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allah, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil, wala taqrabu zina, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun. Duka wani abu na cutar da rayuwa, addini ya hana shi. Duk wani abu da ke gyara rayuwa, addini ya ce ayi. Ya karanta ce to da musulunci haka yake. Ya ce ai ya gode ma Allah, inda musulmi ya tsaya yake kallo, da sai ya zo kasuwa ya ga musulmi yana tauye mudu, ko ba haka ba? Sai ya tayi da ɗan abin shi, ɗan canjin shi a kasuwa, wani musulmi ya saci. To duka wannan da sai ya zo ce ashe musuluncin duk abun gani, musulunci ya yi umarni da sata, ya yi, ashe ba musulunci ya yi umarni ba, kawai mutane ne ke yamu. Shi yasa da yawa su suka cutar da musulunci, sai musulmi wai musulunci ya zama abun kyama a idon duniya.
Sun taimaka ma maƙiya musulunci, an cuci musulunci da su. Tunda dama maƙiya musulunci suna so su nuna ma duniya musulunci ba abu ne mai kyau. Sai wasu musulmi masu ce kansu musulmi suka taimaka musu ta hanyar shuka ɓarna a duniya. Sai aka ce, to kun ga ai musulunci ne. In sai wani ya je ta'addanci ko sai a ce ai addinin su ne. Shikenan, da an ganka da siffa ta musulunci ana tsoron ka. Shi yasa a wasu ƙasashe in kana sallah biyar ma matsala ne. Sai a ce ka harkar na a dibe shi wa. Sai a sa ma ɗan agent secret yana biye da kai saboda ka aje ka yi attentat. Wai in kana riko da addini kawai. Amma da yanzu mai riko da addini ko wanda yake addini na ƙwarai shine mai sa bom, shine mai kashe mutane, shine kaza kaza kaza. Saboda sun samu wasu wanda suke kiran kansu musulmi, ma'ana wanda suke ma cewa su ne ke ceton musulunci, sun zo suna shuka ɓarna. Da wannan shine gaba wadda malam ya ce bai dace ba mu ce ta hanyar musulmi za mu fahimci musulunci. A yanzu dai ba haka ba ne, amma a da haka ne. Da in kana so ka, in da lokacin sahabbai ne ko tabi'ai, in kana so ka fahimci musulunci, ka kalli rayuwarsu. Amma yanzu wa kusan musulmi komi yi suke. In cin amana ne ana yi, kafiri na yi, musulmi na yi. Yaudara musulmi na yi, kafiri na yi. Ha'inci musulmi na yi, kafiri na yi. Ƙarya ba a ma mutu. Faux rendez-vous ba a ma magana. Ci ake ma rendez-vous ma, ko da yake Africain ne ake cewa ba musulman ba ko. Ma'ana akwai abubuwan da kawai da musulmi da kafiri duka suna yi. Har ma wasu sun rudu cewa da wani abu kafirai ma ba su yin shi, musulmi ne ke yin shi. Shi yasa yanzu daga wasu sun yi wani abu sai a ce wannan ko kafirai ba su. Kusan wannan yana sa wasu su yi ridda. Saboda mi? Saboda talmanke musulmi suna abubuwan da ba su da kyawu na cutar da al'umma. Har ya kai ana ganin fifikon kafiri akan musulmi, wanda wannan kuma haɗari ne. Wanda ya fifita musulmi akan kafiri kuma kaga ya fifita, wanda ya fifita kafiri akan musulmi, kaga akwai matsala. Musulunci shi yana iya samun matsala. To amma duk wannan wa ya jawo? Musulmin ne da suka ɓata ɗabi'unsu, ba su yi aiki da dokokin musulunci ba. Don haka wannan gaba ce mai muhimmanci mu fahimce ta cewa da sau da dama jikadanci mai kyau ne musulmi ba su yi ma musulunci ba, shi yasa wasu suka kyamaci ma musulunci. Don musulmi ana son shi da dukkan ɗabi'u na ƙwarai, wanda da yawa a lokacin annabi ɗabi'un ƙwarai na annabi su shi yasa suka yi musulunci. Ba wani ba ma magana musu ba, za su cutar da shi, yana da iko ya rama, in ya kama maimakon ya rama sai ce ku ta yi, an muku afuwa. Kuna labarin fatahu Makka ko? Da annabi sallallahu alaihi wasallam su suka kore shi daga Makka, suka kashe na kashewa, suka ƙwace dukiyoyinsu, suka kore su, suka tai Madina. Musulunci ya ƙarfi, suka dawo, suka samu rinjaye akan mutanen Makka. Da ya tattara su, an kama su a matsayin fursunonin yaƙi ko? Sai ce, me kuke tsammanin zan muku kenan? Me suka ce? Ta suka kai ɗan babban gida ne, kai babba ne ɗan babba, an san ka da karamci, abinda muke tunani kawai za ka mana karamci. Sai ce, to ku ta yi, antum tulaqa, ku ta yi, babu wani abu akan ku. Shikenan. To kawai sai mutane suka fara shiga, idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas. Yanzu mutane da mutum guda guda suke shiga musulunci, yanzu sai gari guda sai a tattaro, ce mun tayi mu shiga musulunci. Saboda ga ɗabi'ar annabi, sai yana da iko. Ai kun san kissar shi da ya zo sun tayi yaƙi ne ha. To irin wannan yada zango da ake yi, ga kafirai can, ga musulmi nan, amma ba a fara gwabza ba. Sai aka tsaya ana huta, annabi sai ya kwanta a ƙarƙashin wani sai rataye takobin shi. Ashe wani kafiri ya ɗan saɗaɗo yana, sai ya ɗauko takobin nan na annabi, sai ta da annabi. Sai ce, wa zai hana in kashe ka yanzu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ba wanda zai hana ka kashe ni sai Allah.
To ya yi yunƙurin kashe shi kuma Allah ya hana. Hannun ya yi ta karkarwa, takobin ya faɗi, sai Annabi ya ɗauko shi. Sai ya kamo shi ya ce, to ni yanzu wa zai hana in kashe ka? Me ya ce? Wa ke tuna da kissar? Sai ce, sai nemi alfarma ce a yanzu ya ƙyale shi. Sai ya ƙyale shi. Ya tafi shi. Ya ce amma ina ga kahin ya tayi sai ya ba shi, ni ban san ko sirrinsu ne ya ba shi ba, in ban mance kissar ba. Almuhim dai daga baya mutumin nan musulunta yayi. Har ya dawo ya ce abin da ya sa bai musulunta ba a gaban Annabi dan kal a ce tsoron takobi ne ya sa ya musulunta. Amma bayan ya tafi ya san da wannan mutumin ba mutumin banza ba ne. Sai da ya tafi ya kare abin da yake ya dawo ya ce shi ma ya shiga. Allah, in ban mance kissar ba dai ko? Amma asalin kissar akwai ta cewa da ya ɗauki takobi zai kashe Annabi. Amma ƙarshen ne na ɗan mance shi. To duka wannan kaga kyakkyawar mu'amala ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa sun musulunta ne saboda kyakkyawar mu'amala da musulmi suke musu. Kaga lokacin Annabi da sahabbai ba ka da matsala in ka kalli Annabi da sahabbai ka ga ya suke rayuwa ka je kai kofiye shikenan, ba ka da matsala. Amma yanzu ha kakka ga wani musulmi ka ce bari ka bi shi da abin da yake yi, yana iya ya sa ka wani abu wanda ba daidai ba. Ya ce wa dinul islami, shi addini na musulunci, bihamdillahi ta'ala, da yabon Allah maɗaukaki, ma'ana muna gode ma Allah a matsayin saboda abin da addinin nan ya kumsa. Ya ce mutadamminun li jami'i masalih allati tatadammanuha al-adyan as-sabiqa. Yace muna gode ma Allah, shi addinin musulunci ya kumshi dukkan alkhairan da sauran addinai wanda suka gabata suka zo da shi. Mutamayyizun alaiha, amma ya bambanta da wayancan addinai, bi kaunihi salihan li kulli zamanin wa makanin wa umma, ta hanyar kasancewar shi addinin musulunci ya dace da kowane lokaci, da kowane wuri, da kowace al'umma. Shi addinin musulunci gama gari ne, mamaye duniya ne. Ya dace da gabas, ya dace da yamma, ya dace da farin mutum, ya dace da baki, ya dace da jiya, ya dace da yau, zai dace da gobe, ila yawmil qiyama. To shi shine bambanta musulunci da sauran addinai. Wa ma'ana kaunihi salihan li kulli zamanin wa makanin wa umma, kuma ma'anar cewa ya dace da kowane zamani, da kowane wuri, da kowace al'umma, anna tamassuka bihi la yunafi masalih al'umma, shine cewa riko da addini baya kore ci gaba da kyautatuwar rayuwar al'umma fi ayyi zamanin, a kowane wuri, a kowane lokaci, wa makanin, kuma a kowane wuri, wa umma, kuma a kowace irin al'umma. Yace fa dinul islam ya amuru bi kulli amalin salihin, saboda shi addinin musulunci duk wani aiki na ƙwarai musulunci ya yi umarni shi. Wa yanha an kulli amalin sayyi, kuma musulunci yana hani ga dukkan wani abu da an mummuna, duk aikin mummuna musulunci ya yi hani gare shi. Yace fa huwa ya amaru bi kulli khuluqin fadilin, saboda musulunci yana umarni da kowace ɗabi'a mai falala, mai nagarta, duk wata vertu musulunci yana umarni da ita. Wa yanha an kulli khuluqin safilin, kuma musulunci yana hani da dukkan wani ɗabi'a wanda ke kaskantacce. Wannan shine musulunci. Saboda inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Wannan shine ɗabi'a ta addinin musulunci. Duk wani abu mai kyau sai ta dora ku akai, duk wani abu mai sharri sai ta hane ku shi, duk wani abu mai daɗi sai ta halatta muku, duk wani abu mai muni sai ta haramta muku shi, duk wani abu mai tsanani sai ta ɗauke muku shi, duk wani abu mai sauƙi sai ta ɗora ku akai. Saboda ginin musulunci an gina shi ne akan sauƙi. Babu wani, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, babu wani abu da Allah ya ɗora na ibada wanda ya yi ƙarhin mi bawa.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi yasa a ibadan ma da aka ɗora maka, in ka shiga yanayin da baka iya yin ta a wani yanayi, sai a ce ka canza yanayi. In zan ce kai sallah tsaye, in baka iya ha, sai kai a zamne. In baka iya ha, a kwance. An ce in za ka yi sallah ka yi arwallah, in babu ruwan, ya ce ka yi taimama. In ga ruwan baka iya aiki da shi, baka da lahiya, za ta ce ka yi taimama. To yanzu nan a ina ne ba a iya ba wannan addinin? Ha? Ya ce wa nabiyihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanin, wannan ita ce matsala ta uku kenan. Wa nabiyahu, da sanin annabinsa shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hadha huwa al-aslu thalith, wannan shine asali na uku. Wa huwa ma'rifatul insan nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shine kuma bawa ko mutum ya san annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wa tahsulu bi dirasati hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan yana faruwa ne ta hanyar karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma kana alaihi min al-ibada, da abin da ya kasance a kansa na ibada, wal akhlaq, da ɗabi'u, wad da'awa, da kira zuwa ga Allah, wad da'wati ila Allah, wad da'wa ila Allah azza wa jal, da kiran da ɗabi ko da abin da ya kasance na kira zuwa ga Allah maɗaukaki, wal jihad fi sabilillah, da jihadi cikin tafarkin Allah. In kana so ka sanya ake jihadi, karanta yanda Annabi yayi jihadi, sai ka diba ka ga irin naka ne ko ba irin naka ne. Dan da yawa wanda suke kashe mutane hatta a cikin masallatai, wacce suke yi jihadi ne. To matsalar jihadin su irin na Adamu ne ko ba irin nashi ba ne, ba irin na Annabi ba ne. Tunda Annabi ba haka yake jihadi ba. Mun gane ko? In ka karanta sira zaka ga akwai lokacin da Annabi ya zama a Makka, hatta sahabbai sun ce ai jihadi, sai Annabi ya ce a, sai Allah ya hana, ce a ba jihadi. Ma'ana akwai sharuɗan da sai sun cika ma ake yin jihadi. Sannan an je jihadin, da wace manufa ake tafiya? Ai tuqatiluna aw yuslimuna ne ko? Za ku yaƙe su ko kuma su musulunta. Daga mutum ya musulunta, ina kai ina kashe shi kuma? To kai ka zo cikin masallaci, mutane suna sallah, ka sa musu bam, to mene ne kake nufi kenan? To wani jihadi ne wannan? A cikin tarihin Annabi akwai wannan jihadi? Shi Annabi cewa ma ko ƙasar kafirai kuka tahi, banda kashe tsoho da yaro da mata, sai waɗanda suke taimakawa directement a yaƙi ku, kamar tsoho wanda da ra'ayin shi ne yake ba da dabarun yaƙi, shi wannan ana aika shi. Amma tsoho yana kwance gida bai iya mata shi, bai sa abin da ake ba. Wannan Annabi ce duk wanda ya kashe shi yayi zalunci. Annabi ya hana a kashe su. Ko kaga mata ka kashe, ko kaga yaro jariri ka kashe, ko da yaro wanda bai balaga ba ka kashe. Yara suna wasa suna balo, kawai ka zo ka sa bindiga duk, wai kuma jihadi ne. Kuma shi makasudin jihadi ba wai kisan mutanen ba ne, a'a, kawai a tsorata su ne su musulunta. Tuqatilunahum aw yuslimun. In suka ce kai su yaƙin nan ba su, kawai sun musulunta. Ko kuma suka ce a'a, ba su musulunta, in Kiristoci ne su za su ba da jizya, shi kenan sai a sha musu lahiya. Miyan na yaƙin? Ai yaƙin ba wai kisan ba ne ke burge mutane. Addini ne Allah ya turo ya ce a yaɗa shi, wasu suka ce ba a yarda ba, ba su yarda ba, sai Allah ce a'a, a yaƙe su. Wannan ma kuma akwai abin da mutane ba su fahimta ba. Ji suke jihadi sai wajen kare kai. Sai ce ai Annabi duk jihadin da ya yi na an kai mishi hari ne. A ko lokacin da an kai mishi hari, ko lokacin da shi ya kai hari, amma da mi? Da sharuɗa. Kayan a kai hari sai an kai saƙo, sai an aika saƙo. Ce to gashi an aiko muku ku musulunta. In sun yarda, ina zancen yaƙi kuma? Babu yaƙi. In ba su yarda ba sai a ce to yanzu za a gwabza. In an ci nasara, akwai abubuwan da za su biyo baya. Tunda kun hana musulunci ya ci gaba, dole sai an bi ta kanku na a bari musulunci ya ci gaba.
Kaga wannan umarni ne daga Allah, kuma Allah ya tsara ga yanda za a yi. To dole sai an bi wannan tsarin ne sannan za a ce wanga jihadi ne. Amma wani shirme kawai ka zo ka tattaro mutane kuna ta kabbara kuna kashe mutane, wannan shirme ne. Wanda wannan shine ma makiya musulunci suke amfani da shi a yanzu a matsayin wata garaɓasa mafi sauƙi ta a cutar da musulunci. Kuma in ka dibi jihadi, in dai shar'antacce ne, shi ba a yin shi sai ƙarƙashin tutar shugaba na musulunci, shugaba kuma wanda hukuma ke a hannunsa, ba wai ku wasu 'yan tsiraru ba ku je ku haɗa kan ku ce kuma ya ku ta kashe mutane. To ya kai haka ai fauda ce. Kai yanzu shi wancan ya ce kai kafiri ne, sai ya zo ya kashe ka. Kai ma in ka ce kafiri ne sai ka to wani tsari ne wannan? Wace duniya ta da irin wannan tsari?
Malam, masu kashe mutane yanzu musulman ma ne suke kashe.
Ya shine ai, shine nake cewa yanzu wanda za su iske ana sallar juma'a.
Siyasa ta duniya ce, ana ɗaukar su aya ne.
Yawwa.
Musulmi da ke kira kashe musulmi ɗan uwan shi.
To wannan shine.
Ba su sani ba.
Su ma ba sani ba. Kuma matsalar kana yin sanin ma shi sallan ma bai yi ba. Shi wannan ki wanda zai zo ƙarshen ta sallan ma shi. Ƙarshen ta sallan ma bai yi. Amma wai shi sai dai ya takabbara ya ta kashe mutane. To wannan duka dai zaka fahimci yawanci mutane ne wanda ake amfani da su. Su ma ba su abin da suke ba. Yawwa, kawai mutane ne an same su talauci ya musu katutu. Aka gusar da hankalinsu, sai aka ba su mission kawai sai su zo su yi ta kashewa kawai. Shikenan. Allah kiyaye. Don haka addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dibi rayuwar shi da yanda ya tsara jihadin shi, yanda yake yin jihadi. Mun gane ko? Fi sabilillah, kuma jihadi yana yin shi ne fi sabilillah. Wal jihadu fi sabili kina fi sabilillah wa ghairi zalika min janibi hayatihi, da sauran abubuwa na ɓangaren rayuwarsa alaihi salatu wassalam. ولهذا ينبغي لكل insani, ya ce saboda haka ne ya zama ya dace ko ya zama wajibi akan kowane musulmi, kowane mutum, yuridu an yazdada ma'rifata nabiyyi, wanda ke son ya ƙara sanin annabinsa, wa imanan bihi, da yin ƙara yin imani da shi, an yi tali'a min siratihi, ya je ya riƙa leƙa sira, ya karanta sira ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ma tayassara, abin da ya sauƙaƙa, fi harbihi, ya karanci abin da ya shafi yaƙin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wa silmihi, da yarjejeniyar zaman lafiyar da annabi ya kulla, wa shiddatihi, da rayuwarsa ta cikin tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa cikin talauci da cikin tsanani, wata ran akwai, wata ran babu. Wa rakha'ihi, da kuma rayuwa ta wadata, akwai lokacin da aka samu wadata kuma. Duka annabi ya shiga irin waɗannan yanayi, ya shiga tsanani, ya shiga yalwa, ya yi zama na yaƙi, ya yi zama na sulhu, duka wannan annabi ya yi shi. Sai in ka karanta sira ne za ka fahimci wannan, don wasu musamman ma ana iya sulhu da muminai da kafirai a zamanin lafiya. Wani annabi ya yi shi, ya yi da Yahudawa da Kiristoci na Madina. Daga baya Kiristoci da Yahudawa suka warware, annabi ya kore su daga Madina. Ya yi da Ƙuraishawa sulhul Hudaybiya. Duk wannan kun san shi. Amma yanzu wani sai gani yake in an yi sulhu da kafirai ma wani kafirci ne. Kun gane ko? Allah musta'an. Wa jami'i ahwalihi, da dukkan hali da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga a cikin rayuwarsa, ka karanta sirarsa zaka gani. Yace nas'alullah azza wa jalla, muna roƙon Allah madaukakin sarki, an yaj'alana minal muttabi'ina li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya sanya mu daga cikin mabiya ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam, batinan wa zahiran, ciki da waje, mu zama masu biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an yatawaffana ala zalika, kuma Allah ya ɗauki ranmu akan haka, har Allah ya kashe mu ya tabbatar da mu akan haka. Ila innahu waliyuhu, innahu waliyuhu wal qadiru alaihi. Lalle Allah wato waliyin haka ne, majibincin haka ne, wal qadiru alaihi, kuma mai iko ne akan ya tabbatar da mu a matsayin mabiya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mai iko ne da ya kashe mu ya datar da mu har mu mutu akan wannan tafarki kenan.
Ina ganin za mu dakata, lokaci yayi ko? Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.